بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. آله وصحبه ومن تبعه. Wannan wata mai albarka, wata Ramadan, watan da Kaduna Street, unguwar Nefa a cikin Jimeta Yola, jihar Adamawa. Muna fatan Ubangiji Ta'ala ya ba mu alkhairai da albarkan da ke cikin wannan wata, sannan kuma ya ƙara fahimtar da mu Alƙur'ani mai girma. Ba tare da ɓata lokaci ba, a shekaran da ta gabata mun tsaya a ƙarshen Suratun Nisa'i. A bana kuma shekara ta 1444 ne ko da biyar? Da uku ne ma ko? To, hijira shekara 1443, wato hijira daga hijiran da manzala sa suna yi daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2022 miladiya. Za mu tashi a farkon Suratul Ma'ida. Suratul Ma'ida sura ce madaniya, ayoyinta 120, kuma tana karantar da al'ahkamu shar'iyya, wato hukunce-hukunce na shari'a, kamar yadda sauran surorin da suka sauka a Madina suke karantarwa. Sannan kuma ta taɓo wasu kissoshi domin ya zame mana wa'azi, kamar kissan Banu Isra'il da ‘ya'yan Annabi Adam guda biyu, Habila da Kabila. Sannan ambaci suran Suratul Ma'ida saboda a cikin ambaci Ma'ida, saboda Hawariyun su ne asfiya Musa, abin da asfiya wa Isa, sabon Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Sun nemi Annabi Isa ya yi addu'a Ubangiji Ta'ala ya saukar musu da abinci daga sama. To Allah Ta'ala ko ya karɓi addu'an Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ya yi addu'a ya ce, Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan mink warzuqna wa anta khairu raziqin. Yace ya Allah ka saukar mana da abinci daga sama wanda zai kasance idi ga na farkonmu da na ƙarshenmu, wato ya zama rana ce ta farin ciki, kuma ka azirta mu, kai ne fiye mai azirtawa. Kuma Annabi Isa, Allah Ta'ala ya amsa addu'a sai ya saukar masa. Sun yi haka ne domin su ƙara nitsuwa, su ƙara imani. So wannan suran shi yasa aka ambace ta Suratul Ma'ida. Al-Ma'ida shine kwanon abinci wanda akwai abincin a ciki, wanda za mu karanta kissan a cikin wannan sura. Ubangiji Subhanahu wata'ala bayan Bismillahir Rahmanir Rahim ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد.
Ubangiji ta ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, aufu bil uqud, ku cika alƙawuran da kuka yi tsakaninku da Ubangiji Subhanahu wata'ala da kuma alƙawuran da kuka yi a tsakaninku da mutane. Uhillat lakum bahimatul an'am, an halatta muku dabbobi na ni'ima, su ne raƙuma da shanu da tumaki da awaki. Halal ne ku ci namansu idan kun yanka. Illa ma yutula alaikum, sai dai abin da za a karanta muku nan gaba na wasu nau'o'i daga cikin dabbobin ni'iman waɗanda suka shiga wani hali wanda ba za ku ci ba. Ghaira muhilli saidi, ba kuna masu halatta farauta ba, wa antum hurum, alhalin kuna harama da aikin haji ko umra. Ma'ana kullum ku yi farauta kuna harama da aikin haji ko harama da umra. Inna Allah yahkumu ma yurid, Ubangiji Ta'ala yana hukunta abin da ya ga daman ya hukunta.
Saboda haka ya ga dama ya haramta mai harama da aikin haji ko umra yin farauta wanda da halal ne a gare shi kafin ya shiga wannan harama ɗin. Ubangiji ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Wannan ana ce masa nida'un imani, wato kira ne na imani, ko nida'atun imaniya, kiraye-kiraye na imani. Duk inda ka ji an ce ya ayyuhal ladzina amanu, to mumine ake kira, waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suka yi imani da Alƙur'ani. Kuma galibin duk suran da ka ji an ce ya ayyuhal ladzina amanu ko kuma aya, to a Madina ta sauka, shine galibi. Idan kuma ka ji an ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kowa da kowa kenan, to wannan zaka samu galibi a Makka ne ta sauka, wato kafin manzon sama ya hijira zuwa ga Madina daga Makka. Abdullahi bin Mas'ud ya ce idan ka ji an ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, to ka karkaɗa kunninka. Lalle dai zama ko ni alkhairi ne za a umurce ka kayi, ko kuma ni sharri ne za a hana ka. Duk inda aka ce allazina amanu, to umarni ne ko hani. Idan umarni ne, alkhairi ne ake son ka yi. Idan hani ne kuma, wani sharri ne ake nisanta ka daga gare shi. Allah ta'ala ce aufu bil uqud, ku cika kulle kulle, jam'u aqadin, wato shine al uhud, alƙawura kenan. Ku cika alƙawuran da kuka ɗauka tsakaninku da Allah ta'ala, kuma ku cika alƙawuran da kuka ɗauka tsakaninku da bayin Allah. Dukkan shari'a ta musulunci gaba ɗayanta alƙawari ne tsakanin ɗan adam da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Domin tun kafin ya zo duniya, Allah ta'ala ya tallata masa addinin gaba ɗayansa, ya yadda ya ce ya ɗau alƙawari zai yi shi. Kamar yadda Ubangiji ta'ala ya ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. An tallata addinin gaba ɗayansa da sammai da ƙasai da duwatsu, ko da su iya, idan sun riƙo da shi su shiga aljanna, idan ko ba su riko da shi ba a sa su a wuta. Sai suka ji tsoro, suka ce ba za su iya ba, amma ɗan adam sai ya ɗauka. To kaga ya ɗauki alkawari ne wa Allah ta'ala zai yi tauhidi, zai yi sallah, zai yi azumi, zai yi zakka, zai aikin haji da dukkan sauran abubuwan da Ubangiji ta'ala ya wajabta masa. Saboda haka ya ɗauko wannan alkawari. Idan ka yi addinin daidai, ka cika wa Allah ta'ala alkawari. Idan baka yi alkawari, idan baka ɗau addinin baka yi shi a daidai ba, to ka saba wa Allah alkawari, Allah ta'ala zai tambaye ka. A cikin suratul Isra'i, Ubangiji ta'ala ya ce wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Ku cika alkawari, alkawari abun tambaya ne. Allah ta'ala zai tambaye ku ranar alkiyama. Saboda haka wajibinka ka gyara aqidanka, ka gyara imaninka, alkawari ne tsakaninka da Allah. Dole ka gyara sallolinka, ka tsaya ka yi su kuma ka yi su yadda ta dace, shi ma alkawari ne. Manzala sa ya ce al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Alkawari tsakanina da al'umma ta sallah, sun ɗau alkawarin da su yi sallah, duk wanda ya batta ya kafurta. To haka nan dukkan abubuwa na shari'a na addinin musulunci, to ka ɗauki alkawarin za ka yi, sawa'un ka san lokacin da ka ɗau alkawarin ko baka sani ba. Idan baka sani ba ma, Allah ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don ya tina maka wannan alkawari din. Saboda haka ka cika wa Allah ta'ala alkawarinsa, shi ma sai ya cika maka alkawarin, zai maka kyakkyawan sakamako ranar alkiyama. Haƙƙinsa ne ka bashi haƙƙinsa, kamar da ya tabbata hadisin Mu'az bin Jabal, manzon sama ya tambaye shi lokacin da ya goye shi akan jaki, ya ce ya Mu'azu, atadri ma haqqullahi 'ala al-ibadi wa ma haqqul ibadi 'ala Allah? Qala wallahu wa rasuluhu a'lam. Qala haqqullahi 'ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, wa haqqul ibadi 'ala Allah alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Mu'azu, ka san haƙƙin Allah akan bayin Allah da haƙƙin bayin Allah ga Allah akan Allah? Mu'azu bin Jabal ya ce Allah da manzonsa su suka sani. Yace to Allah ta'ala yana da haƙƙi akan bayinsa su bauta masa, kar su masa shirka. Su ko suna da haƙƙin da Allah ya ɗora wa kansa cewa duk wanda bai masa shirka ba zai azabtar da shi. Indai ka riƙe tauhidi, to ka samu tsira duniya da lahira. Saba alƙawari alama ce ta munafurci, kamar da ya tabbata a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ya sake saba alƙawari tsakaninsa da Allah ko tsakaninsa da mutane, to lallai akwai alamar munafurci a tare da shi. Manzala sallallahu alaihi ya ce ayatul munafiqi thalathun: idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza atumina khana. Alamar munafiki abubuwa ne guda uku: idan yayi magana yayi ƙarya, idan yayi alƙawari ya saba, in an amince masa ya ha'inci. Wannan dukkanin su siffofi ne na munafukai. Ba a yadda mumini ya siffantu da ɗaya daga cikin waɗannan siffofin ba: cin amana ko ƙarya ko kuma saba alƙawari. A wani hadisi ya ce arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan, wa man kanat fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun min an-nifaqi hatta yada'aha: idza haddatha kadhaba, wa idza ahada ghadara, wa idza tumina khana, wa idza khasama fajara. Abubuwa guda huɗu duk wanda ya siffantu da su ya zama tacaccen munafiki. Idan ko yana da wata siffa daga cikin siffofi guda hudun, to za a ce yana da wata ɗabi'a irin ta munafurci. Yayi magana, in zai magana yayi ƙarya, in yi alƙawari ya saba, idan amince masa ya ha'inci, idan ya yi faɗa da wani ya fajirci, ya masa sharri, ya wuce gona da iri, ba zai iya masa adalci ba, ya ƙetare iyaka. Wannan siffofi ne na munafukai. Idan ka kulla alƙawari da ɗan uwanka musulmi, sawan abin da ya shafi mu'amala ce ta kuɗi ko mu'amala ta yau da gobe, to wajibinka ne ka cika wannan alƙawarin. Idan baka cika ba, ka zama munafiki kuma ka ci amanansa. Ko da kafuri ne kai alƙawari, dole ka cika wannan alƙawari. Manzo Allah sallallahu ya ce man abun nan man qatala mu'ahadan lam yari ra'ihatal janna. Duk wanda ya kashe kafurin amana bai zai ji kanshin aljanna. Sai ƙyale kawai, ballantana kuma ka sabawa wato ainihin musulmi. Shi yasa mutum kimarsa tana bayyana da darajansa idan yayi alƙawari zai cika, in yana magana zai gaskiya, idan an bashi amana yana da riƙon amana. To wannan shine mutum kenan. Idan ya rasa wayannan siffofin, to zai zama ba da wato ainihin kima. Sai na Ali yana cewa idza mal mar'u lan yafas salatan fabi'hu walau bi kaffin min Ramadi, wafa'un lis-sadiqi wa badlu malin wa kitmanu sara'iri fil fuadi. Idan mutum bai kiyaye abubuwa guda huɗu ba, guda uku ba, to ka sai da shi koda da toka ne. Idan zama baya cika alkawari, baya kyauta, baya ɓoye sirri, shine riƙon amana kenan, to ka sai da shi koda da toka ne, bai da amfani a cikin al'umma. So wannan ayar kuma dalili ne cewa idan ka ƙulla ciniki da mutum, babu daman ka fasa ko da baka biya ba. Wannan Ubangiji ta'ala ya ce ya ladina amanu aufu bil uqud, ku cika kulle kullen da kuka yi na mu'amala, shi ma alƙawari ne. Idan ka sayi kayan mutum, ka saya ya sayar maka, shikenan ciniki ya kullu. In dai kun bar wajen kuka rabu a haka, to babu daman ka ce ka fasa ko shi ya ce ya fasa. Domin in ka ce ka fasa, ka warware alƙawari kenan. Ka ce ka saya, kai kenan ka kulla, ka ɗauki alƙawari za ka ba da kuɗi, shi ko ya ɗauki alƙawarin zai baka kaya. To idan ɗaya daga ciki bai bayar ba, to ya saba alƙawari. Saboda haka ciniki in an riga an yi shi, matuƙar kun bar wajen, to babu daman wani ya ce ya fasa, sai dai in ɗayan ya yarda. Kai da ka sayar ba za ka ce a'a an bugi hancinka an saya da arha na fasa ba, ko kai da ka saya ba za ka ce an bugi hancinka an sayar ma da tsada ka fasa ba, sai dai idan dukan hancin ya wuce gona da iri ko kuma kai wata nadama, sai dai ka nemi mutum ya taimaka ya mayar maka da kuɗinka, ko ya taimaka ya mayar maka da kayanka ka bashi kuɗinsa. Wannan kuma babin istihbabi, mustahabbi ne ba wajibi ba ne, akwai lada a cikin sa. Manzo Allah sallallahu alaihi ce man aqala imra'an bai'atahu aqala Allahu atharatihi yawm al-qiyamah. Duk wanda ya zobe wa wani cinikinsa, Allah zai zobe masa zunubansa ranar alkiyama. In ka ce wani kai ga yayi nadama, ka ce to ba damuwa, ga kuɗinka nan, kawo kayan, to Allah ta'ala zai yafe maka zunubanka kai ma, kamar yanda yayi nadama ka fasa cinikin, amma ba wajibi ba ne. Hadisi ya inganta a cikin Bukhari da Muslim. Manzala sama ya ce idza tabaya ar-rajulani fa kullu wahidin minhuma bil khiyari ma lam yatafarraqa. Idan mutum biyu suka yi ciniki, kowanne su yana da daman ya ce ya fasa matikar ba su bar wurin ba, amma in suka riga suka bar wajen, shikenan ciniki ya riga ya kullu. Shi yasa Abdullahi bin Umar idan ya kulla ciniki da mutum a jirgin ruwa, in a ƙasa ake sai ya haura sama saboda karkace ya fasa, in a gidan sama yake sai ya sauko ƙasa domin kada ka ce ka fasa. Duk da cewa wannan din ma haramun ne, amma Abdullahi bin Umar bai san cewa haka ba ne. Manzo sama ya ce wala yufariquhu khashyata an yastaqilahu, Kar ya ce zai rabu da shi kuma don tsoron kar ya fasa cinikin. To amma Abdullahi bin Umar bai san wannan hadisin ba, saboda haka sai maza maza ya bar wajen. To idan dai kai ciniki da mutum, in kuna wajen yayi nadama cewa ya fasa, to ya fasu. In ko ya bar wurin ko kai ka bar wajen kuka rabu, to shikenan ciniki ya kullu, alkawari ne ka ɗauka, ba za ka ce ka fasa ba, sai dai in shi ya yadda ne, sai in shi ya yadda ya ɗaga maka kafa. In bai ɗaga maka kafa ba, wajibi ne ka wato ainihin biya shi. Sai dai idan ciniki ne na sharaɗi, dama ka sayi kayan sai ka ce to amma zan ɗan yi nazari zuwa kwana 3. To wannan ko kun rabu zuwa kwana 3 za ka ce ka fasa, saboda hadisin al-muslimuna ala shurudihim illa sharɗan ahalla haraman aw harrama halala. Musulmi suna kan sharuɗinsu, sai dai idan sharaɗin ya halatta haramun ne ko ya haramta halal, to wannan shine ba za a bi shi ba. Amma matukan ba wannan ba, kace kwana 3 za ka ɗan yi nazari, to zuwa kwana 3 in kaga za ka fasa sai ka fasa, ko shi zai fasa sai ya fasa. Amma idan ba wannan aka yi ba, to kuma ba dama ka ce ka fasa, sai dai idan ya yarda. Ko kuma kayan ya zama yana da aibi, shine khiyarul aibi kenan. Kai yanda aka nuna ma shi mai kyau ne, sai da ka je sai ka samu akwai matsala, za ka iya dawo da shi. Kila ya san da aibin bai faɗa maka ba, ko ma bai sani ba dai, kana da daman ka fasa cinikin ko a rage wa kayan kuɗi. Ko kuma an bugi hancinka dukan hanci mai tsanani, ana sai da abu 1,000 aka sayar ma shi 3,000, ko 100,000 aka sayar ma shi 300,000, ko miliyan 1 aka sayar ma shi miliyan 3, an ninka ma uku. Wannan in ka gano ka da daman ka ce ka fasa, kuma dole mutum ya mayar ma kuɗin ka wajen mafi yawan malamai. Saboda ai manzon sun aya akwai wani mutum da in ya je ciniki saboda bai da wayo a kasuwa sai a dinga dukan hancinsa. Sai zo ya ce wa manzon Allah, ya Rasulullah, ni fa wallahi ana yaudara na, ana dukan hancina. Yace to idan ka je duk wanda za ka yi ciniki da shi, wa idza bay'ata fa qul la khilabata. Idan ka abun nan in ka yi ciniki ka ce to ba a yaudara fa, Allah ka sayar min tsakaninka da Allah, kar ka bugi hancina. To kaga ya bugi hancinsa kuma zai yana da daman ya ce ya fasa kenan. To shine malamai suka ce in dukan hancin yayi yawa mutum zai iya komawa, amma in bai yawa ba, bai wuce ninki ɗaya aka ninka maka ba, shikenan sai ka hakura kawai, bayan da ka iya, Allah ne ya koro masa arziki, babu yanda ka iya. Da unnasa fi ghafalatihim fa inna Allah yarzuqu ba'dhum min ba'd. Ku bar mutane cikin rafkanan su, kar ku wayar da su akan harkokin kasuwa ko ciniki. Allah yana azirta shashi da shashi. In mutum bai san kan kayan ba, kar ka tare shi a bakin gate ka ce a wannan kayan ba kar a bugi hancin ka kaza ne, waye saka? Allah ne ya koro wa ƴan kasuwa arziki, a bugi hancin sa ɗin Allah ne ya koro musu arziki, ba haramun ba ne. Haka nan mai sai da kayan shi ma kar ka tare shi ka ce to fa kaya yayi tsada, kar ka je ka zudda kayan ka, waye gaya maka? Allah ne ya koro wa masu siye arziki, sai su je su siya da arha kuma su je su sayar da tsada, ko su je su yi amfani da shi. So haka Allah ta'ala yake azirta mutane, domin in babu irin wannan sirri sirrin, to dan kasuwa ai ba wani riban da zai ci. Me siya in ya san ga riban da zai baka, ba zai baka ba in ta yawa, sai dai baka dan kaɗan. To da aka ce cika alkawari ya shafi dukkan kowace irin mu'amala, banda na ciniki akwai alkawari na haya. Mutum ya riga baka haya, kun yi ciniki, to ba dama ya ce ya fasa, kun riga kun rabu, sai dai ya karɓi kuɗin ko baka bashi kuɗin ba, ballantana a ce ka riga ka bashi. Haka nan alkawari irin na abin da ya shafi zamantakewa na aure. Ka zo za ka auri yarinya, aka ce to sharaɗi za ta ƙarisa makaranta, sharaɗi ba za ka bar gari nan da ita ba, don ana tsoron kar ka je ka shiga duniya da ita, sharaɗi kaza, duk aka kafa sharuɗai wanda ba su saba wa shari'a ba, to dole ka cika wannan sharaɗi, saboda manzon sama ya ce inna haqqa shuruɗin an tufa mastahlaltum bihi al-furuj. Sharaɗin da yafi cancanta ku cika shi ne wanda kuka halatta farji da shi. Saboda haka ba za ka saba wannan shari'an ba, sai dai abin nan wannan sharaɗin ba, sai dai idan sharaɗin ya saba, wato ya saba wa shari'a. Kamar a ce an baka mata amma an maka sharaɗi ba za ka sadu da ita da rana ba, sai dai da daddare. To wannan ko ka ɗau wannan sharaɗin ba dole ka cika shi ba, don ya saba wa shari'a ko makamancin wannan. Haka abin da ya shafi shugabanci, idan an naɗa ka shugaba aka kafa maka wasu sharuɗai, ka ɗauki alkawari ka rantse da Ƙur'ani cewa za ka yi amana, za ka yi gaskiya, za ka yi kaza, za ka yi kaza, to wajibi ne ka cika wannan alkawari. In ba haka ba, Ubangiji subhanahu wataala sai ya tambaye ka ranar alkiyama. Allah ta'ala ce ya allazina amanu awfu bil uqud, ya ku wanda kuka yi imani ku cika alƙawura idan kuka ɗauka. Uhillat lakum bahimatul an'am, an halatta muku bahimatul an'ami, dabbobi na ni'ima. Bahima saboda dabba mara hankali bata san ma me take ba. Al'an'am na ni'ima, To wayannan bahimatul an'am su ne dabbobin da ake cin su, wato dabbobin da suke na gida wanda kuma ana cin su, shine kamar raƙuma da shanu da tumaki da awaki. Wayannan dukkanin su halal ne, malamai sun yi ijma'i za a ci idan aka yanka, da sharadi idan aka yanka. Wato su ne jinsin dabbobi wato guda huɗu, amma kuma kowanne akwai namiji akwai mace, ya zama samaniyatu azwajin kenan. Min ad-da'n ithnaini wa min al-ma'z ithnaini. Tumaki akwai kala biyu, akwai tinkiya akwai rago. Awaki akwai kala biyu, akwai akuya akwai dan akuya, ko ka ce akwai akuya akwai tauri ko bunsuru, namiji da mace kenan. Shi ma haka nan wa min al-ibli ithnaini wa min al-baqari ithnaini. Su ma raƙuma akwai biyu, akwai raƙumi namiji akwai kuma taguwa ta mace. Haka nan kuma abin da ya shafi abin nan saniya, ita ma akwai saniya mace akwai sa namiji, ko ka ce bujumi. Dukkanin wayannan halal ne, kowanne a jinsinsa yana da namiji da mace. Dukkan malamai sun yi ijma'i ya halatta nau'in waɗannan dabbobin a yi amfani da su. To sai ya ce illa ma yutla alaikum, sai dai abin da aka karanta muku ko za a karanta muku a nan gaba a suran wanda suke nuna cewa haramun ne, to wannan baya halatta ku ci, shine mushi. Kaga raƙumi ya zama mushe ba za a ci ba, haka saniya, haka tinkiya, haka akuya. Haka kuma jini, ba a shan jini, haramun ne. Haka a naman alhanzir haramun ne. Haka nan nau'in wa'annan dabbobin idan sun ji wani irin raunin da an ɗebe tamanin da su rayu, to su ma ba za a ci ba, da tinkiyan da akuyan da saniyan da raƙumin gaba ɗaya. Wannan a can gaba za mu karanta inda Ubangiji subhanahu wataala yake cewa hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bih wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma aqala as-sab'u illa ma zakkaytum wa ma dhubiha ala nusubi. Wannan nau'o'i na dabbobi duk an haramta, an haramta cin mushe. Wa huwa ma mata hatfa an fi, ita ce dabban da ta mutu ba tare da an yanka ta ba, ko kuma wani ya zo ya kashe ta, ya kashe ta ba ta hanyar yanka ba, ta hanyar duka ko wani abu, ko kuma jini haramun ne. Haka nan naman alade haramun ne. Haka nan abun da aka ambaci wani daban ba Allah ba aka yanka, kuma a ce Jesus a yanka dabba, ko ambaci gunki a yanka, ko ambaci wani malami ko wali a yanka, wannan dabban mushe ne, ba za a ci ba. Ko kuma dabban da wato igiya ya shaƙe ta da aka warware sai ta faɗi ta yanda ko baka yanka ba ma lallai tabbas za ta mutu, mafi rinjaye zato za ta mutu, to ko ka yanka yanka wanka banza ba za a ci ba. Haka nan dabban da wato aka jeho ta daga sama, ko daga sama ta faɗa rijiya, ko mota ta buge ta, mauquza kenan. To wannan idan aka abin nan, idan aka buge dabba, ko wani gini ya buge ta, ko mota ko wani abu, to wannan ita ma ba za a ci ba in ta kai yanda ko da ka batta ma zai wuya ta rayu. To akwai mutaraddiya wanda ta faɗo daga sama ko ta faɗa rijiya, ita ma idan ta kai gejin da ana ganin ba za ta rayu ba, to ko kayanka ba za a ci ba. Haka nan wanda zaki ko damusa ya ci, ya yagi nan namanta, ya yagi wannan naman, ya yaga ta yanda kawai in ma baka yanka ba to ta riga ta kai gargara yanda za ta mutu kawai, ko baka yanka ba tabbas za ta mutu, ko kuma mafi rinjayen zaton za ta mutu, to in ka yanka ma ba za a ci ba. Da kuma dabbobin da ake yankawa gumaka, dukkaninsu ba za a ci ba. Za mu zo tafsirin aya. Amma idan ɗan duka ne kaɗan yadda za a iya yin jinya, wannan in ka yanka za a ci, in dabbar ya halatta a ci, amma banda dabbobin da ake yankawa don wato ainihin don gumaka. To sai ya ce ghaira muhilli sai, amma banda kuna masu halatta farauta wa antum hurum, alhalin kuna masu harama. To nan kuma ana magana akan dabbobin jeji kamar barewa, irin su gada, irin su raƙumin jeji, abin nan raƙumin jeji ko saniyar jeji, ita ce ɓauna kenan, ko kuma jakin jeji. To wa'annan dukkanin su inda mutum bai harama da aikin haji ba ya halatta ya harbe su da bismillah, idan suka mutu zai iya ci, ko kuma in ya galabaitar da su ya zo ya yanka ya ci. To amma idan ya zamana kana harama da aikin haji ko umra, shari'a ba ta yadda wato ainihin ka halatta cin su ba. Saboda haka mai harama da aikin haji ko umra baya yin farauta. Ghaira muhilli saidi, ba kuna masu halatta abun farauta ba. A'a, ma'ana ku haramta shi, saboda Allah ta'ala ya riga ya haramta. Alhalalu ma ahallahu Allah wal haramu ma harramahu Allah Wa ma sakata anhu fa huwa afawun faqbalu min Allahi afiyatahu. Halal shine abin da Allah ya halatta, haramun abin da Allah ya haramta. Abin da ya shiru bai ce halal bai ce haram ba, to ya muku afuwa, ku je ku yi amfani da shi. Saboda haka Allah ya riga ya haramta, to kai ma ka haramta. Abin da ya halatta kuma baka isa ka haramta shi ba, dole ka halatta shi. To mutumin da ya harama da aikin haji ko umra ba a yadda ya kama wata dabba ta farauta ba. Idan ya yi haka ya aikata haramun, kuma sai ya biya, kuma bai zai ci ba. Ubangiji ta ya faɗa a wata an ya ce, ya allazina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum. Ya ku dan kai imani, kar ku kashe abun farauta alhalin kuna masu harama da aikin haji ko umra. Ba ka yin farauta in ka yi harama da aikin haji ko umra. Ba ka sa wani ya je maka farauta, ko ka nuna masa ga abun farauta, shi kuma ya farauto ya kawo maka. Idan ya yi baraka ci ba, ko da shi ba haraman yayi ba. Kamar yadda ya tabbata a cikin Bukhari a kissan farautan Abu Qatada. Abu Qatada ya fita aikin haji tare da abokanensa, sabon manzala sassama, dukkanin su suka yi harama, shi bai yi ba. Ana cikin tafiya sai suka ga jakin daji ko jakunan daji. Shikenan sai ya bi guda ɗaya, wata jaka ta mace, sai je kama ta, wato ya harbe ta kenan, ya farauce ta. Shikenan da ya zo sai ya ba su, sai suka ci. Kuma su alhali suna harama, sun yi harama da aikin haji. Bayan sun ci sai suka ce, ah, muna harama da aikin haji, an ya halatta mu ci wannan dabbar kuwa? Ya halatta mu ci? Shi kan dai bai harama da aikin haji ba, shi da ya farauto. To amma su da suka yi harama da aikin haji ya halatta su ci? Sai suka ce, to mu dakata iya wanda muka cin nan, kar mu ƙara, mu tafi da sauran naman zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka tafi da sauran naman zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suka je sai musu suka masa bayani, shi Abu da bai harama ba ya je ya farauto jakar jeji, don ya halatta a ci jakunan jeji, na gida ne haramun. Manzon sama ya haramta cin naman jakin gida lokacin da aka yaƙin Khaibar, har suna tafarfasa a cikin tukunya. Yace gaba ɗaya tuntsurar da tukunya, aka dinga ture su kawai, aka dinga ture su, farfesun su na tafarfasa, aka dinga turewa kawai, ba dama a ce an haramta. Amma doki kuma aka bar su suka ci, saboda shi halal ne. To jakin gida, jakin jeji ya halatta. Sai maza su ya ce, akwai daga cikin ku wanda ya ce ya umarce shi je farauto wannan jakin jejin? Suka ce babu. Akwai wanda ya nuna masa da ya zo cewa ya nuna masa ga jakin jeji ya je farauta? Aka ce babu. Manzo sama ya ce, to ku ci sauran, babu matsala. Kenan idan mai harama da umra ko aikin haji ba shi ya ce a farauto masa ba, kuma bai nuna dabban ba aka farauto, ai wani ne je farauto ya kawo masa, to ya halatta ya ci wato ainihin wannan naman farauta ɗin. Saboda haka cinsa sai ya zama wato ainihin halal ne, ba haramun ba ne. Ubangiji subhanahu wataala ya ce, inna Allaha yahkumu ma yurid. Allah ta'ala yana hukunta abin da ya ga daman ya hukunta. Sai ya ce mai harama da aikin haji kar kai farauta, haramun ne. Wanda baya harama kuma zai iya farauta kuma ya ci. So da haka yana hukunta abin da ya ga daman ya hukunta, ya halatta wannan, ya haramta wannan. Babu mai halattawa sai Allah, babu mai haramtawa sai Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa Allah ta'ala ya ce, wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Kada ku dinga faɗa da haratan ku kawai wannan halal wannan haram, ba tare da Allah ne ya haramta ko shi ya halatta ba. Don in kun yi haka kun kirkiri ƙarya kun danganta wa Allah. Duk wanda ya kirkiri ƙarya ya danganta Ubangiji ta'ala ba zai samu rabo ba ranar alkiyama. Saboda haka Ubangiji ta'ala shi yake hukuncin yanda ya ga dama, amma wani daban ba zai yi hukunci a cikin al'amuran Ubangiji subhanahu wataala ba. Sannan kuma babu mai yi wa Allah katsalandan, babu mai ƙalubalantansa a cikin al'amarinsa. Ba wanda zai ce ya halatta kafin Allah halatta. In ya halatta kuma ba mai cewa a'a bai kamata ka halatta ba. Ko in ya haramta wani ya zo ya ce a'a, ko in yi hukunci wani ya ce a'a Allah ya Allah ba haka ya kamata kai ba, shi bai da wannan. Saboda fa'alun ne lima yuri, fa'alun lima yuri. Allah mai aikata abin da ya ga daman ya aikata ne. Inna rabbaka fa'alun lima yurid. Ubangiji ta'ala ce ma Ubangijinka mai aikata abin da ya ga dama ne. Saboda haka babu wanda ya isa ya ce masa bai zai yi ba. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ba a tambayansa dangane da abin da ya faɗa, amma su mutane ana tambayansu. Ba za ka ce to me yasa ya halatta cin jakin jeji kuma ya haramta na gida ba, wanda na gida gashi yana tare da mutane, ba ka da daman kai wannan. Me yasa ya haramta cin alhanziri, ya haramta cin kare, ya halatta cin akuya? Ai kare yayi kama da akuya, ba ka da daman ka faɗi wannan.
A cikin suratul Ra'd Allah ta'ala ce wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmi wa huwa sari'ul hisab. Allah shine yake hukunci, babu wanda yake bibiyan hukuncinsa, kuma mai gaggawan hisabi, ba mai cewa wannan bai yi ba wannan yayi. Amma a nan duniya ba wani alƙalin da zai hukunci a ce ba za a bibiya ba. In kai akwai na sama da kai, wannan ma akwai na sama da kai. Akwai hukuncin da alƙali bai zai zartar ba sai gwamna ya sa hannu ko shugaban ƙasa ya sa hannu. Akwai hukuncin da in shugaban ƙasa ya yan majalisa sai su ce ba su yadda ba, majalisan dattawa ko majalisan wakilai. Saboda haka kowa da abin da akwai abin da in yan majalisa suka yi dole sai shugaban ƙasa ya sa hannu kafin a zartar. Kaga kowa ana bibiyan hukuncinsa, amma Ubangiji ta'ala kuma la mu'aqqiba li hukmihi, ba mai bibiyan hukuncinsa. Saboda haka zai abin da ya ga dama ne, fa'alu lima yurid, saboda cikan mulkinsa. Shi yasa babu mai cikakken mulki sai Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka duk mulkin ka zaka so kai wani abu sai kuma ya gagare ka, wasu su ce baka isa kai ba, kuma dole ka hakura. Sai Ubangiji ta'ala ce ya allazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tuhillu sha'air Allah, kada ku halatta dokokin Ubangiji subhanahu wataala, abubuwan da Allah ta'ala ya haramta ko ya ce kar a taɓa su, to ko kuma kar ku halatta taɓa su, don alamu ne na addinin Allah. Wala shahr al-haram, kada ku halatta yaƙi a watanni masu alfurma, su ne Zulqa'da, Zulhijja, al-Muharram da Rajab. Walal hadaya, kada ku tinkari ko ku taɓa hadaya wanda za a yanka a aikin haji da wani abu wanda yake mummuna, kar ku cutar da su, ku ƙyale su har lokacin yanka su yayi a yanka su a ranar sallah. Walal qala'ida, ko kuma raƙuma da aka rataya musu takalmi ko wani abu wanda yake nuna alaman hadaya ne, to kar ku taɓa su, kar ku ce za ku farauce su ko ku kama su, ku ƙyale su, na ibada ne har lokacin ibadan idan yayi sai a yanka su, shine ranar sallah ko bayan sallah da kwana 3. Wala amin albayt alharama, ya kwanda kai imani, kar ku halatta zub da jinanen waɗanda suka nufi ɗaki mai alfurma, shine ɗakin Ka'aba, wanda za su je su yi aikin haji ko kuma su je su yi umra ko kuma su shiga Makka don su yi aikin haji da umra kuma su yi kasuwanci, kar ku taɓa su. Yabtaguna fadla min rabbihim, suna neman falala ne daga wajen ubangijinsu, shine arziki. Suna zuwa Makka ko Madina su yi kasuwanci, kar ku taɓa su. Wa ridwana, kuma suna neman yardan Allah, suna aikin hajjinsu da umransu don samun lada da neman yardan Ubangiji ta'ala, kar ku taɓa su, kar ku yaƙe su. Wa idza halaltum, idan kuka warware daga aikin hajjin ku ko umran ku, fastadu, ku je ku yi farautan ku yadda kuke so, kamar yadda kuke yi a da. Wala yajrimannakum shana'anu qaumi, kada shana'anu qaumin, gaba da mutane, yajrimannakum, ya ɗauke ku, an ta'tadu, ku je ku yi ta'addanci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, kada adawa da mutane ya ɗauke ku, an saddukum anil masjidil haram, don sun hana ku shiga masallaci mai alfurma, Sun hana ku shiga haramin Makka ku je ku yi umra a sulhul Hudaybiya, kada gaba da su ko ƙiyayyen da suke muku ko kuke musu ya ɗauke ku an ta'tadu, ku yi ta'addanci, ku je ku kakkashe wasu mutane ba gaira ba dalili, ku ce za ku yi ramuwan gayyan da ta saba wa shari'ar musulunci ko ta saba wa dokan Allah. A'a, kada ku yi haka. Duk gaban da kake da wani, dole ka masa adalci, ba za ka wuce gona da iri ba. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku taimaki juna akan kyautatawa, akan ayyuka na alkhairi, wattaqwa, da kuma tsoron Allah. Wala ta'awanu, kar ku yi taimakekeniya, alal ithmi, akan aiki na sabon Allah, wal udwani, da aikin ta'addanci na ƙetare iyaka. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, inna Allah shadidul iqab, hakika Ubangiji ta'ala mai tsananin uquba ne, ku ji tsoron uqubansa, zai yi wa duk wanda ya saba masa uquba. Ubangiji ta'ala ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, wannan shi ma ana kiran masu imani ne. La tuhillu sha'air Allah, kada ku halatta taba alamun addinin Allah. Su ne abubuwan da Allah ta'ala ya doka ya ce kar a taba su. Kada duk abin da Allah ya haramta, kar ka je ka keta wannan abun, kar ka je ka yi sata, kar ka yi zina, kar ka sha giya, kada ka yi shirka. Allah ta'ala riga haramta wannan abu. Tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin haji, duk wannan alamu ne na addinin Allah. Kar ka taɓa su, kar ya zama baka yi su ba ko ka walakanta su. Ubangiji subhanahu wataala zai tambaye ka ranar alkiyama. Kar ka ƙetare iyakoki na Ubangiji subhanahu wataala, ka tsaya inda ya ce ka tsaya, inda ya maka doka, kar ka ƙetare wannan doka. Hassanul Basari ya ce abin da ake nufi da sha'air Allah shine shara'i'ahu allati haddaha li ibadihi, wato shari'o'insa wanda ya iyakance su ga bayinsa. Su ne ma'anan alamomin addinin Allah. Kar ka taɓa sallah, kar ka taɓa tauhidi, kar ka taɓa azumi, kar ka taɓa aikin haji ka ce ba za a yi ba, ko ka hana wani ya shiga ya je aikin haji. Idan kai haka ka taɓa alamomi na addinin Allah, Ubangiji subhanahu wataala ba zai ƙyale ka ba. Sannan kar ka hana yin, wato kar ka halatta yin farauta a lokacin da mutum ya harama da aikin haji ko umra. Kar ka halatta farauta a wannan lokacin, shi ma sha'ira ce. Haka nan dukkan mahzuratul ihram, abubuwan da aka haramta wato mai harama yi, suna cikin sha'airullah, alamu na addinin Allah, to kar ka je ka yi su. Mai harama da aikin haji an ce kar ya sa riga da wando. Kar ka yi harama da aikin haji ka sa riga da wando, kar ka rufe kanka, kada ka yi farauta, kada ka yanke farcenka, kada ka yanke gashinka, kar ka yi aure. Duka wa'innan abubuwan an haramta maka su, to kar ka taɓa su. Alamu ne na addinin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Abdullahi bin Abbas ya ce duk wani abu da aka hana a aikin haji yana cikin sha'airullah. Wasu malamai suka ce Safa da Marwa, maqamu Ibrahim, wurin tsayuwan Arfa, ɗakin Kaba, maqamu Ibrahim, duk suna daga cikin alamun addinin Ubangiji ta'ala, kar ka taɓa su. Don Allah ta'ala ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Saboda haka akwai ayoyi, alamu na addinin Allah a kusa da ɗakin Kaba, kar ka taɓa waɗannan wato ainihin alamu ɗin. Idan kai haka ka taɓa alamu na addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji ta'ala ce wala shahral haram, kada ka taɓa watanni masu alhurma. Yana daga cikin taɓa alamu na addinin Allah taɓa gemu. Malamai suka ce kar ka yanke gemu, alama ne na addinin Allah, kar ka yi izgilanci da shi. Haka dangale wando alama ne na addinin Allah, don umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada mutum ya dangale wandon sa ya dabbaka sunna, ka da shi a hanya ka ce ka ƙetare kwatamin dai ko ka ƙetare lambatun ka sake wandonka. In ka haka ka yi izgilanci, ka taɓa addinin Allah. Haka nan masallatai da dukkan wuri wanda yake nuna addinin Allah, to kar ka yi wasa da shi. Wala shahr haram, kar ka halatta yin yaƙi ko abin nan a watanni masu alfurma, ma'ana kar ka taɓa watanni masu alfurma. Asharu ɗin nan jinsi ne, ana nufin al-ashhurul hurum, wato watannin gaba ɗaya waɗanda aka haramta yaƙi a wato ainihin a cikinsu. Kuma kar ka aikata wani abu na haramun a cikin waɗannan watanni, ka kiyaye waɗannan watanni. Tunda yaƙi da yake halal ma da kafurai aka ce a dakata, kada ka yi. Saboda haka ka yadda cewa watanni ne masu alfurma, ka girmama su, ka bar dukkan abun da aka hana. A cikin Suratul Baqara Ubangiji ta'ala ce yas'alunaka ani sharil harami qitalin fihi qul qitalun fihi kabir. Suna tambayan ka dangane da watanni masu alfurma, yaya ya halatta a yaƙi a ciki ko bai halatta ba, tunda tun zamanin jahiliya ana kiyaye yaƙi a cikin su. Allah ta'ala ya ce ai yaƙi a cikin su babban al'amari ne, kada ku yaƙi a cikin waɗannan wato ainihin watanni, wato laifi ne babba. Waɗannan watannin kamar yadda na faɗa su ne Zulqa'da da Zulhijja da Al-Muharram da Rajab, kamar yadda ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ingantaccen hadisi ya ce inna zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha ayati was-sanatu 12 shahran minha arba'atun hurum thalathun mutawaliyatun Zulqa'da wa Zulhijja wal Muharram wa Rajab Mudhar allazi baina Jumada wa Sha'ban. Wato manzon sama ya ce zamani ya kewaya kamar yadda ya saba. Tun ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasai, shekara watan ta 12 ne, wata 12 ne shekara. Al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Akhir, Jumada al-Ula, Jumada al-Akhira, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja. Saboda haka watanni 12 ne turan da aka halicci sammai da ƙasai. To sai manzo sama ya ce daga ciki akwai guda huɗu masu alhurma wanda ake kaffa kaffa a cikin su ba a yaki. Guda uku a jere su ne Zulqa'da da Zulhijja da Al-Muharram. Ɗayan kuma da mai yake shine Rajab. An ce Rajabu Mudhar saboda kabilan Mudhar na Larabawa ba sa yaƙi a wannan wata ne wanda yake tsakanin Jumadal Akhira da Sha'ban. Wa'annan watannin masu alfurma ne, kar ka halatta yin yaƙi a ciki. Saboda haka sai dai idan watannin sun shige to ya halatta kuma a yaƙi kafurai a cikin waɗannan watanni waɗanda ba guda hudun nan ba, kamar yadda ya zo a cikin idan salaka al-ashhurul hurum faqtulul mushrikina haythu wajadtumuh. Idan watanni masu alfurman suka shige to ku kashe kafurai duk inda kuka same su, ma'ana ku yaƙe su kenan duk inda kuka same su. To sai Ubangiji ta'ala ya ce wal hadaya walal hadaya wal qala'i. Su ma wayannan dabbobi na hadaya kar ku taɓa su da wani abu wanda yake na cutarwa. Alhadayu, hadaya tana wajaba ga dukkan wanda ya aikin haji na kirani ko tamattu. Mustahabi ne ga wanda ya aikin haji na ifradi. Aikin haji na kirani shine ka haɗa aikin haji da umra, kai musu harama tare. Idan ka zo aikin haji ka ce labbaik Allahumma hajjan wa umratan. To da in ka zo da niyan dama ka niyan aikin haji da umra, in ka zo kai dawafi ba za ka warware ba har sai ka gama umranka. Za ka yi dawafin ka shine na aikin haji shine umra. In ka ga dama kai sa'ayinka daga wannan lokacin, ko ka bari sai ranar sallah ka zo ka yi sa'ayi. Duk yanda kai ba matsala. To za ka yi hadaya ko kuma ka yi tamattu'i, ka yi umra ka warware, ka jira lokacin fitami na ranar 8 ga wata ka yi harama da aikin haji. Idan kai wannan shi ma akwai hadaya, saboda Ubangiji ta lace wa man tamatta bil umrati ila al-hajj famastaysara min al-hadi. Duk wanda ya tamattu'i ya dan ji daɗi, faman tamatta bil umrati ila al-hajj famastaysara min al-hadi. Duk wanda ya dan ji daɗi bayan yayi umra, ya dan sa kayansa na gida ya sake ko ya sadu da iyalinsa, daga baya harama da aikin haji, to zai ba da hadaya. Amma wanda ya ifradi ya harama da aikin haji kawai ba umra, shi ko mustahabi ne yayi wato ainihin hadaya, yayi hadaya. To ana ambatan su qala'id saboda ana rataya musu wani abu don ya nuna cewa wato dabbobi ne na hadaya. Daɗin yadda ake yi, kowa zai koro dabbansa ne daga inda yake. Domin ka zo Makka ina za ka samu dabbobin wadatan su har ka sayi hadayanka? Sai ka koro ta daga inda kake, ko raƙumi ko kuma awaki. To idan raƙumi ne ana ɗaura masa wani takalmi a ɗan tsaga tozonsa ko saniya don ya nuna alaman cewa na hadaya ne, ko ɓata ta yi, to ranar sallah za a koro ta harami sai a zo a yanka. In raƙumi ne a zo a soke, shikenan kayi hadayanka. Ke sa ake ce musu alqala'i, wayanda aka rataya musu wato qilada, shine wani abu wanda yake rito a ainihin wato wuyansu. Ana yin haka domin kada wani ya zo ya ce ya yi tsintuwa, ko kuma a kasa bambance su da dabbobin da ba na hadaya ba, ko kuma wani ya zo ya ainihin ya ce zai farauce su ko makamancin wani. Haka nan za a yi domin a sani cewa hadaya ne da ake buƙatar su je haramin Makka ko ɗakin Ka'aba, wato domin a yanka su. Wannan dukkanin su yana daga cikin girmama sha'airillah, kamar yadda ya zo a suratul Hajj, zalika wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda ya girmama alamu na addinin Allah, wannan yana daga cikin wato ainihin tsoron Allah da zuciya. To sannan sai Allah ta'ala ya ce wala aminal baital haram.
Kada ku cutar da wanda suka nufi ɗaki mai alfurma ko haramin Makka domin su je su yi aikin haji ko umra. Kar ku taɓa su, kar ku halatta yaƙansu, don Ubangiji ta'ala ya ce wa man dakhalahu kana aminan. Duk wanda ya shiga ɗakin Ka'aba ko haramin Makka amintacce ne, kar ku taɓa shi. Wa man dakhalahu kana amina, ai aminu man dakhalahu, ku amintar da duk wanda ya shiga Ka'aba, ya shiga haramin Makka, kada ku yaƙe shi a cikin harami. Manzo sama ya yaƙi mutanen Makka a harami, ya ce Allah ya halatta masa ne na wani ɗan lokaci, na wani ‘yan sa'o'i da rana. Daga ba duk wanda ya zo ya ce zai ku ce ni ne kawai aka halattawa, ba halatta wani ya je yaƙi a wannan wajen ba. Saboda haka sai ya zama na ba a yaƙan wanda zai je umra ko aikin haji ko da ba musulmi ba ne, ballantana idan ya zama musulmi a wancan lokaci, ballantana musulmi wanda ya shaida da la ilaha illallah. Kada ainihin ku ce za ku yaƙe su ku hana su zuwa aikin haji, kuma suna neman falala ne daga wajen ubangijinsu, wato arziki, za su je su yi harkan kasuwanci da kuma yardan Allah shine lada mai girma. To kar ku ce za ku hana su tinkaran ɗakin Ka'aba. Wato wanda ya je aikin haji ko umra ya halatta ya kasuwanci, ya halatta. Ka je za ka yi aikin haji kuma za ka ɗan taɓa kasuwa, ko ka je da kayan sayarwa ka sayar a can, ko kuma ka siyo wani kayan ka dawo da shi nan gida ka sayar, ko ka saya a can ka sayar a can, duk babu wani matsala, an halatta. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul Baqara, ya ce laysa alaikum junahum an tabtagu fadlan min rabbikum, babu laifi ku dan nemi dan arziki ko falala ku yi kasuwanci daga wajen Ubangijinku a lokacin da kuke aikin haji, a lokacin da kuke aikin haji. To wanda ya nufi ɗakin Ka'aba ba a taɓa shi a wancan lokacin ko da kafuri ne. Amma daga baya Allah ta'ala sai ya hana kafurai gaba ɗayan su, ya yi musu doka ba za su shiga haramin Makka ba, kamar yadda Allah ta'ala ce innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu wala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amina. Mushrikai najasa ne, fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amin hadha, kar su kusanci masallaci mai alhurma, ana nufin haramin Makka, ba'da amihim hadha, ba wannan shi bayan wannan shekara. Wato tunda aka yi fatahu Makka, aka ci garin Makka da yaƙi, to daga nan sai aka ce doka ne kafuri bai zai shiga haramin Makka ba. Saboda haka sai dai ya bi ta bayan harami ya tafi. Har yanzu akwai hanyar, za ga an rubuta wannan ne hanyar wanda ba musulmi ba, kafin su shiga harami za su wuce ko za su je wani gari. Sai dai kuma kafuri yakan iya shiga ta musulunci kuma ya shiga Makkan ba tare da an gane ba, tunda ba tarewa a hanya ake cewa kai musulmi ne ka shiga nan, kai ba musulmi ba. Amma dai a ka'ida bai zai shiga haramin Makka ba, garin Makka ma bai zai shiga ballantana wato ainihin ya shiga ɗakin Ka'aba, domin mushrikai najasa ne. Kuma Ubangiji ta lace faqtul mushrikina haythu wajadtum, ku kashe mushrikai duk inda kuka same su. Saboda haka ko a in sun shiga ɗakin Ka'aba, kaga sun keta doka ma kenan in sun shiga haramin Makka, dama an hana su shiga daga baya. Saboda haka za a kashe su, a yaƙe su, kuma ba yadda su je su raya harami ba ko su raya ɗakin Ka'aba ba. Allah ta'ala ya ce ma kana lil mushrikina an ya'muru masajid Allah, bai yiwuwa mushrika ce su za su raya masallatan Allah. Inna ma ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah. Saboda haka wanda yake raya masallaci, masallatan Allah su ne mu'mini wanda suka yi imani da Allah da ranar lahira, suka tsaida sallah, suka ba da zakka, wa asa ulaika an yakunu minal muhtadin, wanda su ne shirye. Saboda haka kenan ba a yadda kafiri ya je ya zauna a Makka wai zai dawafi ko zai aikin haji ba. Da dai kan sun yi, kuma sun yi aikin haji tare da musulmi ko dawafi tare da musulmi. Lokacin da aka je aikin haji na farko aka tura sai na Abubakar, lokacin tsirara ma kafirai suna aikin haji. Har sai na manzo sama ya tura sai na Ali ya je shaida kada wani ya sake kewaye ɗakin Kaaba tsirara kamar yadda ake a zamanin jahiliya. Tun daga nan aka musu doka ba a yadda cewa su kewaye ɗakin Kaaba wato ainihin tsirara ko su je su yi harami, wato su yi umra ko aikin haji ba. Sannan Allah ta'ala ce wa iza halaltum fasadu, idan kuka warware daga aikin haji ku je ku yi farauta. To da can an ce kada ka yi farauta, ghaira muhilli saidi wa antum hurum. Ya ladina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum. Kada ku yi farauta alhalin kuna masu harama da aikin haji ko umra. To sai Allah ta'ala ce wa idza halaltum, idan kuka fita kuka warware daga haraman aikin haji ko umra, fasadu, ku je ku yi farauta. Ku yi farautan ku, ba ku da matsala, ba ku da iskali.
To wannan umarnin ba ana nufin umarni na wajibi ba. A ka'ida al'amru lil wujub, idan Allah ya umarni dole ka bi. To amma wannan ba umarni ne na wajibi ba, umarni ne na ibaha, wato ya halatta ka je ka yi ne. Saboda ka'idar shine al'amru ba'da an-nahyi ya'udu ala ma kana alaihi qabla an-nahyi. Idan aka yi umarni bayan an hana, to abun yana komawa, wato wannan yana komawa lamarin yadda yake a da kafin a hana. Kafin a hana halal ne a yi farauta, sai aka hana saboda harama da ake yanzu aka ce ka je ka yi, shikenan yanzu ma halal ne ko kai ko kar ka yi. Bai zama wajibi in ka gama aikin haji ka yi ka je ka yi farauta ba. Bai kamar yadda bai zama wajibi in kai sallar juma'a ka je ka yi kasuwanci ba. Ta yi cewa Ubangiji ta ce fa idza qudiyati salatu fantashiru fil ard. Idan aka gama sallah juma'a fantashiru fil ardi, ku tafi bayan ƙasa, wabtagu min fadlillah, ku je ku nemi arziki. To kaga ba wajibi ne in ka gama juma'a sai ka je ka yi kasuwanci ba, za ka iya zuwa ka kwanta. Saboda me? Saboda ai an haramta kasuwanci don juma'a ne. Ya allazina amanu idza nudiya li salati min yawmi juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'a. Allah ta'ala ya ce in an yi kiran sallah ku tafi sallan juma'a ku bar ciniki. Da aka gama kuma aka ce ku je ku yi, to sai mu duba mu ga kafin a kira sallan juma'a na ƙarshe me hukuncin yin kasuwanci? Halal ne. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. To haka nan duk wani hani da ya zo bayan da an ce kar a yi, to sai ya zama wannan hanin ko wannan umarnin, idan duk umarnin da ya zo bayan da an hana, to zai koma wa asalinsa, zai koma wa asalinsa. Ubangiji ta'ala ya ce fa iza tatahharna fatuhunna min haythu amarakumullah. Idan matan ku suka yi tsarki, suka yi wanka daga jinin haila, suka yi tsarki daga jinin haila, suka yi wanka, to ku sadu da su. To wannan umarnin ba na wajibi ba ne, in kaga dama ne. Saboda da an ce yas'alunaka anil mahidi wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa adhan fa'tazilu nisaa fil mahid. An tambaya dangane da mata masu haila, za a iya saduwa da su ko ba za a iya saduwa da su ba? Allah ta'ala ce kazanta ne, ku nisance su, wala taqrabuhunna hatta yadahurna, kar ku kusance su sai sun yi tsarki, sai jinin ya ɗauke. Sai Allah ya ce to in sun yi tsarkin suka yi wanka ku kusance su. To sai a duba kafin su yi tsarkin wajibi ne ka sadu da matarka? Mustahabi ne, ba wajibi ba ne. Kafin su yi haidan kan a hana. Yanzu ma da aka ce ka kusance ta, wannan gurgudun bukatan ka ne, bai zama wajibi ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce idan kuka warware daga wato ainihin harama na aikin haji ko umra, ku je ku yi farauta in kun ga dama, in kun ga dama. Wannan kamar yadda ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha, da na hana ku ku ziyarci kaburbura, ku je ku ziyarce su. To ku je ku ziyartan ba wajibi ba ne, dama mustahabbi ne kafin a hana. Yanzu da aka ce a je a ziyarta, mustahabbi ne a ziyarci kabari don yana sa a tina da lahira. Allah ta'ala ya ce bai halatta a yi harama, wato a ainihin yaƙi a watanni da suke na harama ba, na wanda aka haramta ba, su ne ashhurul hurum. Sai kuma ya ce fa idan salaka al ashhurul hurum faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum. Idan watannin suka wuce ku je ku yaƙi. To wannan umarnin na wajibi ne, saboda dama shi yaƙi wajibi ne, farzu kifaya ne. Saboda haka yanzu da aka ce in watannin suka shige ku je ku, yana komawa abun yanda yake a da, shine farzu kifaya. Sai Allah ta'ala ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin, kada gaban da kuke yi da mutane ya ɗauke ku an saddukum anil masjidil haram, don sun hana ku shiga ɗakin Ka'aba a lokacin sulhul Hudaybiya, an tada ku zama 'yan ta'adda. Tunda kafirai sun ce bara ku shiga ba, saboda manzo sama yayi mafarki zai yi umra. Shikenan da aka zo za a je umran, kafirai suka ce ba za a yi ba, suka ce ya zo yakan su ne. Daga ba sun gane ba yaƙin ba ne, amma suka ƙi su yadda. To kada wannan hana ku da suka yi yin umran shikenan ya zama duk inda ka samu kafuri kawai ka kashe shi, duk inda ka same shi, ko ya yaƙe ka ko bai yaƙe ka ba, ko kafirin amana ko ba na amana ba, mutum ya zama ɗan ta'adda. Ba a yadda da wannan musulunci bai yadda da ta'addanci ba. To kaga shikenan ƴan ta'adda da suke cewa an taɓa su ne, shi yasa su ma suke taɓa mutane. Kaga wannan ba hujja ba ne. Ko da wani ya taɓa ka, ai ba hujja ba ne kuma kai kan mai uwa da wabi. Lokacin da wani ya taɓa kan, in zalunci ne, kai ma zai ka taɓa shi. Amma ka kawai ka je ka dinga kashe al'umma, kana kashe mutane, ka ce wani ya taɓa ka, ai wala taziru waziratun wizra ukhra, laifin wani ba ya shafan wani. Saboda haka wanda ya maka shi zaka yi wa, amma wanda bai maka ba za ka taɓa shi ba. Shi ma wanda ya maka, gurgudun abun da ya maka zaka masa. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithla, amma ba a yadda ka ƙara ba. Idan ka ƙara, kaga ka zama azzalumi kenan.
Ko ka je ka tadda wani wanda ba shi ya maka ba, ka ce zaka rama a kansa, kaga ka zama dan ta'adda kenan. So ba a yadda ba, musulunci bai yadda da wannan ba, wannan ba musulunci ba ne. Za mu tsaya a nan insha Allah, gobe za mu ci gaba da sharhin abin da ba mu karisa ba na wa'annan ayoyi. Ubangiji ta Allah ya kara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.